Likita, tambayar da na yi maka ɗin nan a satin da ya gabata, wato ciwon nono wanda ya kawo mata a lokacin da al'ada, ciwon yakan yi tsanani a lokacin al'ada, amma da al'adan ya wuce sai ga to ciwon ya tafi shi ba. To wannan kuma shi menene?
Oh, na gane tambayar naki. To waɗannan ciwo da yake zuwa mata, wato wanda yake zuwa a lokacin al'ada, ana kiransa da kamar da Turanci su ce cyclic pain, wanda kuma yake zuwa kuma bayan lokacin al'ada ana kiransa non cyclic ko kice masa acyclic pain. To menene yake kawo wannan abubuwa? To shi cyclic pain, abin da ya kawo shi, lokacin da mace take al'ada akan samu canji na sinadarai da suke gyara jikin mace da mahaifan mace domin a samu rabo. To wannan abubuwa ɗin nan sun haɗa guda biyu, amma su suka fi yawa. Akwai estrogen, akwai progesterone. Estrogen shi ake fara, misali wani sinadari da ake yake kasance idan mace ta kusa, misali ta kusa ta fara al'ada, shi ta fara zai fara zuwa, sai taimakawa wannan kwayaye na da su fara girma haka, kin gane? To wannan kwayaye da suke girma zai kawo ya sa mahaifa ta riƙa canza da sauransu. Sannan a lokacin to waɗannan sinadarai sai sa gaba ɗaya jikin mace canza bayan mahaifa da ƙwayaye da suke girma suna canzawa. So a daidai lokacin da misali mace ta kusa ta fita, ƙwaye kusa ya fito, sai a kawo sai a sinadarin, sai sinadarin wannan estrogen sai kasa. To sai a samu wani kuma guda ɗaya, wato a progesterone, shi kuma sai yawa. To a lokacin sai taimaka sai kwan ya fito daga cikin inda ma'ajiyar kwai take. To daga nan me zai faru? To tunda wannan sinadari a cikin jini yake, to kin ga zai shafi kowane sassa na jikin mace. To a sassan da ake gyarawa a lokacin da mace take da juna biyu akwai a mama, ana gyara shi saboda lokacin, saboda a gyara shi saboda ana sa ran za ta haifi yaro. To a lokacin wanda ake gyara shi yakan sa duk wani abu da ke cikin sa ya canza. To canza da abubuwan suke a cikin sa da kuma yanayin yadda ake gyara shi domin ya zama da ya zama zai iya producing kuma zai iya ya samar da ruwa na madaran da za a shayar da yaro, wannan sai ya sa ya fara ciwo. Wannan sai ya sa ya fara ciwo. Amma wannan ciwon zai iya kasancewa, misali yakan faru ne ga mata yawanci tsakanin shekara 20 zuwa 40, wato daga shekara 20, 30 zuwa 40 haka. Saboda mene? Saboda su ne shekarun da aka fi samun haihuwa a cikin su. To a lokacin misali yakan shafi dukkan maman wani lokacin, amma kuma ba kowace mace bace ba shi ma. Matan da suke da irin gado irin na irin abun, misali wanda iyayen su ma sun irin wannan, su ma za su sun fi samun irin wannan. Daga nan ga gaba ɗaya maman zai kumbura idan an taba da ciwo haka. Wani ma za ta idan ta riƙa jin kullutu ko wani kumburi a cikin haka duk, amma kuma al'ada yana tafiya zai kasance sai ya bace, sai dai ciwo. Wannan shine a taƙaice ciwon da yake zuwa lokacin al'ada.
To likita, wanda kuma yake zuwa ba lokacin al'adan ba, shi kuma ya yake?
To gaskiya shi dai cyclic da yake zuwa mata yawanci lokacin al'ada, wannan ba shi da wani matsala. Sannan kuma akan warke ne da an gama al'ada. Sannan yawancin mata ba wai mace za ta ci gaba da yi ba ne ko ta al'ada. Akwai wasu shekaru da idan ta kai za ta je irin wannan ciwon. Sannan ciwon kuma yakan yi gaba ne, wato shekaru suna karuwa ciwon yana raguwa. Abu na gaba shine shi kuma acyclic ko kuma non cyclic, dama yana zuwa mata da wanda suka gama al'ada. To menene illan sa? Wani lokacin zai kasance ko kansa ne na mama, saboda yakan zo a guri ɗaya da kamar da muka ce wuri ɗaya ne, kan wani gari ne zai kace wannan na maman. To yana da kyau mace ta je asibiti, tunda mace ta kai shekara 50, to zai kyau ta yi misali MRI na mama ko kuma ta yi mammography na maman nata, saboda zai fi sauƙi. Amma su ko wannan suna mata ne wanda suke kasa da shekara 40, 30 nan kasa, to yana kyau su je su yi hoto, wato scanning na ultrasound kenan. So gidan matan da suke su kasa da kenan su matan da suke kasa da shekara 40 kasa, 30, 40 kasa, to yana da kyau su je su yi hoto, amma ba mammogram ba su yi, sai dai su je su yi ultrasound, wato scanning kenan na maman nasu, saboda a duba gani ko da wani cuta a ciki. Saboda maman yana da shekaru, misali shekarun haihuwa ko shekara 40 kasa, maman yana da fat da yawa a cikinsa da kitse da sauransu. To idan aka yi MRI ko mammogram ba za a ga abubuwa ba. To yana da kyau matan kuma da suka kai shekara suke da ciwon su kuma wanda ba su al'ada, sun kai shekara 50, 60 sama, su kuma sai su yi mammogram. To yanzu ya ake maganin irin wannan ciwon? To a taƙaice gaba ɗaya dukkan cikin idan kika duba kuke kula da dukkan misali abubuwan da likitoci suka kawo a yanzu, shine wannan magani da aka amfani da shi wajen gaba ɗaya ciwon guda biyun, da cyclic da kuma acyclic, wato da ciwon da ya zo lokacin al'ada da kuma wanda baya zuwa lokacin al'ada, shine ana amfani da diclofenac topical, wato kenan zaki samu gel kenan kai tsaye, zaki samu topical, wato kamar gel ko kuma cream na diclofenac, ba kwayan ba, wanda cream ake amfani da shi yawanci, sai ki shafa akan a wurin. So yakan gaskiya ya kawo kusan kashi 60 zuwa 70 na mata sukan samu sauƙi a irin wannan ciwo, ba tare da bambancewa ko da ce ciwon na yakan zo lokacin al'ada kuma ba lokacin al'ada ba. Sannan sai wasu matan sukan zo, kamar misali matan da suke da ciwon ya wuce yayi yawa, to ana amfani da ko dai su kan yi amfani da bromocriptine.
To shi kuma wannan gaskiya kan ragewa, ya rage kusan ciwon sosai a mata kusan kashi 30 haka, wato matan da ciwon yayi yawa ya tsananta, wancan kuma diclofenac bai musu aiki ba. Sannan sai danazol, wani magani shi ma gashi nan. So shi ma ana amfani da shi, sun ko dai bromocriptine ko kuma danazol shi ake amfani da shi idan wancan bai aiki ba kenan. Wannan su ne gaba ɗaya magungunan da aka amfani da su a irin wannan cututtuka ko ciwo da ke zuwa lokacin al'ada da ko ba lokacin al'ada ba, ga mata da suke al'adan da kuma waɗanda ba su al'ada.
Amma akwai kaɗan daga cikin mata waɗanda za ki gansu a ba su da yawa gaskiya. Yakan kasance ciwon yakan kai tsananin tsanani, wanda ya ƙarshe ciwon ya yi tsanani ya hana su rayuwa, ba su iya rayuwa saboda tsananin ciwo.
To a gaskiya irin wannan akwai wanda zaki ga ƙarshe ma har ana zuwa a cire shi gaba ɗaya. Idan aka cire gaba ɗaya, sai kuma a yi reconstruction, wato a sake samu wani abin daban, ko kuma a cire wani ɓangaren na sai a yi reconstructing, sai a sake tada shi a yi wani aikin daban a wurin. Wannan likitoci ne wanda suke aiki kamar plastic surgeon, ko kuma wasu likitoci da suka karanci wannan ɓangaren na ɓangaren gyaran irin waɗannan abubuwa na mata. To wannan shi ne kai tsaye wato ciwo da na mama da yake zuwa lokacin al'ada da kuma wanda baya zuwa lokacin al'ada. Muka ce wanda yake zuwa lokacin al'ada yakan zuwa mata ne ƙasa da shekara 40. Wanda yake zuwa bayan al'ada kuma ko kuma lokacin da ba al'ada yakan zuwa mata mafi yawanci mata waɗanda dama sun daina al'ada, shekara 50 sama. Da fatan kin fahimta.
Eh likita, na fahimta kuma na gane. Dan ka ce za ka yi min bayani akan magungunan da ake amfani da su kusan guda takwas waɗanda ake amfani da su a ko'ina wajen magance ciwon nono. To ina son na san su. Na gode sosai.
Oh, haka ne, amma kin ga lokacin yayi. To abin da zai faru shine bayan sati mai zuwa sai mu haɗu, sai mu miki bayanin su gaba ɗaya.